Ina kira ga Bola Ahmed Tinubu, duk wanda yake tayar da ƙurar cewar zai iya yin rigima da Kwankwasiyya a jihar Kano, ko da sunan masarauta, ko da sunan zaɓen ƙananan hukumomi, ko da sunan jam'iyya, ko da kowane irin rigima ne ya kai Kwankwasiyya ƙasa. Mai girma Bola Ahmed Tinubu, ina gaya maka ƙarya yake maka. Ƙaryarsa ta sha ƙarya mai jiya ta bare yau. Kwankwasiyya ina zuwa tana nan a matsayinta na Kwankwasiyya, kuma ina so in amfani da wannan dama in ja hankalin shi Bola Ahmed Tinubu. Kada kai gwamnati, kada ka yadda. Mu ba mu taɓa yin kokawa da Ganduje ba a harkar siyasa, kuma ba mu taɓa yin takara da su muka faɗi zaɓe ba. Hasali ma dai Kwankwasiyya ba ta taɓa faɗuwa zaɓe a Kano ba. Domin ko 2019 mun ci zaɓe, ina jin Alhaji Garba Kora ya zo ya gaya wa duniya cewa 2019 ma mun ci zaɓe, ƙwata aka yi aka ba su. Na'am.
Sau tari waɗanda suke adawa da ku suna cewa ba fa kwa son adawa ko ya aka ba kuma kun yi musu irin wannan adawa kuma sun
Mu ba adawa ce ba, mu shirinkiti tsaya ka ji, mu tsaya ka ji, shirinkiti ma ce ba masu. Yanzu lokacin da Ganduje aka kwaci zaɓe 2019 aka bashi, ya zo ya ce ya ci da mai martaba Sarki Sunusi, akwai wani ɗan Kwankwasiyya da ya fito ya ce bai yadda ba.
Amma ku
Wancan Auwalu Zariyan baka bani na gama masa misali ba, yana faɗan wai quality. An taɓa sarki a Najeriya mai quality Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Duk abin da Gandujiya ta shirya ta gama shirya shi a 2023 a lokacin Ganduje yana kan gwamna. Amma ina abin da suka yi yake?
An ce wannan ai saki.
Waye ya saki?
Yanzu ma an ce da damarsa da aka ba ku mulki nan kuka yarjejeniya.
Wane ne ya saki? Waye ya saki? Bari in gaya maka waye shi? Waye? Me yasa bai ciwo ɗansa zaɓe a Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado ba? Ai mun gama da Ganduje. Ganduje yanzu mu a siyasance in za mu yi addressing ɗinsa sai dai mu ce marigayi Ganduje.
Kallo da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Keke da Keke, shirin da ke tattaunawa da masana da masu ruwa da tsaki a gwamnati a matakai daban-daban, ƙananan hukumomi, jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Wani lokacin mukan ƙetara ƙasashen waje don mu tattauna da mutane akan abin da ya shafi harkokin ƙasashen waje. Cikin shirin yau muna tare da ɗaya daga cikin ƙusoshi a gwamnatin jihar Kano a jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Malam Abdul Bichi fitaccen masani ne kan harkokin mulki da gudanarwa. Yau za mu tattauna da shi domin mu ji yadda harkoki suke daga lokacin da aka fara mulki zuwa yanzu, yayin da ake dosar shekaru 2 a ciki. Malam Ali, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To madalla, mu kalli gwamnati daga lokacin da aka samu nasara jam'iyyar NNPP kuma ta samu nasarar samun Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna a jihar Kano.
Na'am.
Ya za ku auna wannan lokacin daga yanzu zuwa daga lokacin da aka fara gwamnati zuwa yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, kamar yadda ka tambaya wannan amsa ce wadda yaro na goye ma inda ya fara magana zai iya baka amsa cewar al'ummar jihar Kano sai san barka. Saboda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo da wasu irin abubuwa wanda za mu iya kallon su a matsayin karamomi, tunda yanzu mu'ujiza ta ƙare, dama mu'ujiza harkar annabawa ce.
Haka kuke cewa.
To karama kuma harkar waliyai ce. Ba shakka idan ba karama ba, mutumin da ya samu kansa a cikin irin ƙalubalen da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu kansa kuma ya zo ya zabga irin wannan ayyukan, kai ka san aikin karama ne. Ba shakka mu kanmu da muke da confidence akan wannan bawan Allah, mu kanmu ya ba mu mamakin da ba mu taɓa zato ba. Domin irin ayyukan da ake yi a jihar Kano ayyuka ne waɗanda yake ko a mafarki muka gani za mu zaci cewar nauyin bacci ne ya kwashe mu muka irin wannan mafarki, ba lallai ne ya tabbata a gaske ba. Kamar yadda na gaya maka cewar akwai ƙalubale sosai da ya samu, kowa ya sani cewar shekara guda aka share da mutanen da suke musu akan kayan da ba nasu ba, ba kunya ba tsoro.
Wanne ne ƙalubalen?
Zai wahala ka je kotu ka ga ɓarawo yana musu da mai kaya bayan an kama shi dumu-dumu ɓarawo ne. Amma mu a nan jihar Kano sai ga mutanen da suka saba sata ƙuri'a, ba su taɓa cin zaɓe ba, aka kada su zaɓe, kuma ba sa kunyar surukai, ba sa kunyar 'ya'yansu, ba sa kunyar matansu, wai har suka iya tashi bayan rashin arziki da suka yi a wajen zaɓen. Duk duniya ta shaida maguɗi ba irin wanda ba su yi ba, rashin arziki ba irin wanda ba su yi ba. Amma suka tafi kotu ba sa kunya, wai suna claiming cewar wai gwamnatin jihar Kano ta mai girma gwamna Injiniya Abba maguɗi ta yi. To sai da aka share shekara, duk burinsu shine ko dai a ƙwace a ba su, tunda su dama ba su taɓa cin zaɓe ba kuma ba su san hanyar da ake bi a ci ba. Ko kuma a'a su yi distracting gwamnati kada ta mai da hankali wajen yi wa mutane alƙawuran da aka ɗauko A zauna ana ta abin da ba shi kenan ba, kamar yadda suka shafa shekara 8, irin abin nan da Bahaushe yake cewa zaman kare a karofi a gwamnatin Ganduje. Shi kansa Gandujen bai san daga ina ya fara ba, a ina yake, kuma ina zai je, har ya shafa shekara 8 ɗinsa.
Malam Ali Bichi, batun da kake na maganar ƙalubale da kuma ba kayansu ba ne. Fafatawa ce da aka yi wacce fafatawar nan kun ja wando, kun yi gumi kafin a ce kun kada ita wannan jam'iyyar da kake ta cewa ba ta bace. Kuma a halin yanzu ma nema ake kamar a ce Ali Bichi na neman allura ta tono garma.
Bari in gaya muku wani abu. Mu ba mu taɓa yin kokawa da Ganduje ba a harkar siyasa, kuma ba mu taɓa yin takara da su muka faɗi zaɓe ba. Hasali ma dai Kwankwasiyya ba ta taɓa faɗuwa zaɓe a Kano ba. Domin ko 2019 mun ci zaɓe, ina jin Alhaji Garba Kora ya zo ya gaya wa duniya cewa 2019 ma mun ci zaɓe, ƙwata aka yi aka ba su.
Ba ra'ayinsa yake faɗa ba.
Wannan ba ra'ayinsa ba ne, duk mai hankali a jihar Kano ko a wajen jihar Kano ya san haka aka yi. Saboda haka magana ayyuka kai, yau mai girma gwamnan jihar Kano a shekara 2 da aka yi koko ake ƙoƙarin cikawa, domin har yanzu ba a cika shekara 2 ba. Jibiyan da aka ɓarje titi, ba wata local government a cikin ƙananan hukumomi 44 inda mai girma gwamnan jihar Kano bai je ya aikace aikacen raya ƙasar da a shekara 8 ɗin Ganduje bai irinsu ba. A yanzu kenan, domin a fahimta ta a ƙudurin mai girma gwamna so mun taɓa ne. An gina makarantu, ana 5 kilometers.
Wannan ya kawo mu gaɓar da batun 5 km ɗin da kake.
Sannan gwanin barin gama. Ina zuwa. Sannan gwanin sha'awa shine ka duba titunan cikin garin nan da suka faffashe tsawon shekara 8, gwamnatin Ganduje ba abin da ya shafe ta. Sai dai a fidda maƙudan kuɗaɗe a yi faci-faci, shikenan da damuna ta sauka maganar ta sha ruwa.
Mu koma batun 5 km.
Yau ina zuwa, yau a jihar Kano ka duba yadda aka ɓarje tituna ake zuba musu kwalta ta musamman Mahadi Kature, yanda mu kan ma iya tunanin ba mu taɓa zaton mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a shekara huɗunsa cikakka zai yi irin wannan ayyukan ba. Saboda haka an ba wa mutane haƙoƙinsu, masu fansho da suka shekara 8 Ganduje bai ba su ba. Ana nan ana ta ba su gratuitin su, yankan albashi da ake da yankan 'yan fansho, mutum yana ɗaukar 20,000, wai gwamnatin Ganduje ba ta tausaya masa ta yi tunanin ya ake yake rayuwa a 20,000, sai ta yanka. Saboda haka yau an daina abubuwa na alheri iri-iri wanda yake ba za su lissafu ba. Ko da littafi ka ɗauko ka ce za ka karanta abubuwan da mai girma gwamna ya yi, ka haɗa kanka da aiki. Ballantana kuma a ce da ka za ka karanta.
To mu koma wancan batun 5 km da kake ta yi.
Na'am.
Kuna ta bugun ƙirji kuna cewa kuna yin 5 km.
Na'am.
5 km ɗin nan fa da ku aka fara yin sa ba a kammala shi ba. Yanzu ana ganin cewa kamar yanzu zuwa kuka domin ku rufe irin wancan aikin da kuka yi na baya lokacin da aka ɗauki kuɗaɗen ƙananan hukumomi aka yi harkokin zaɓe.
Bari in gaya maka wani abu. Idan mafaɗin magana yana da ƙarancin tunani, masu saurara da hankalinsu sarai. Abubuwa da yawa Ganduje ya zo ya gaje su a jihar Kano, kuma yana sane ƙi. Na farko, an bar masa kuɗi ya ƙarasa wutar lantarki mai zaman kanta a jihar Kano in dollars, ya zo bai ba. Yau mai girma gwamnan jihar Kano ana can aiki ya kusa kammaluwa domin an fara sakin wannan wutar ma. An bar kuɗi lakadan ba ajalan ba na 'yan fansho masu gratuity a ba su kuɗinsu. Gwamnatin Ganduje ta zo ta ƙi biya. Akwai ƙwaƙƙwaran zargin ma duk wanda kaga an biya gratuity a wannan tsawon shekara 8 ɗin, ciniki aka yi da shi, aka anshi wani abu a hannunsa sannan aka bashi. Yau mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yana nan yana zuba maƙudan biliyoyin nerori yana biyan mutane kuɗinsu. Idan gwamna Abba Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wannan abin, me ya hana Ganduje? Bai niyyar yi ba kenan. Magana 5 kilometers da Ganduje aka fara, shine kwamishinan ƙananan hukumomi a lokacin, shine mataimakin gwamna, amma da aka fara aikin yanayin lokaci, dama ita gwamnati aikinta ba a tsayawa. Ko kwana ɗaya ya rage wa gwamnati, ya kamata ta fito da sababbin ayyuka domin wanda ya gaje ta, ko ɗan jam'iyya ko da ba ɗan jam'iyya ba ne, idan mutumin kirki ne kuma yana son ci gaban al'umma, ya zo ya ɗora daga inda wanda ya gada ya tsaya. Amma gwamna Ganduje da ya zo bai kalli wa'innan 5 kilometers ɗin ba. Shi ya san dalilinsa, duk ƙorafe-ƙorafensa ya yi, amma alhamdulillah al'ummar jihar Kano ba ta shi suke ba, ba su saurare shi ba, shi yasa ba sa ƙaunar siyasarsa, ba sa ƙaunar salon mulkinsa, ba kuma sa fatan wanda ya haɗa hanya da Ganduje ya ƙara zuwa Kano da sunan siyasa. Saboda haka yanzu mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya ɗora akan wannan gagarumin aiki. Idan kuma almundahanar da suke ta faɗa ta rashin kunya, da ba su da kunya ta siyasa, ba su da mutunci na siyasa, suke faɗa cewar ita ce ta hana a gama aikin 5 kilometers, to me yasa tsawon shekara 8 ba su fito da wannan almundahana ba? Idan akwai wani mutum da zai tona asirin gwamnatin mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a duniya, to Ganduje shine number one. Idan akwai, me yasa ya shekara 8 bai tona ba?
Idan akwai wata badakala da aka yi a wannan aikin, to ba mu sani ba ko shi a matsayinsa na kwamishinan ƙananan hukumomi na wannan lokacin wataƙila ya faki ido ya samu dama ya je wata ƙullalliyarsa, to wannan kuma sai dai ya zo ya mutane bayani. Amma mu dai, as far as Kwankwasiyya government is concerned, 5 kilometers an yi su ne da kyakkyawan niyya, an yi su ne saboda ƙananan hukumomin wajen birni su kafaɗa da kafaɗa da irin ƙananan hukumomin da suke a wajen jihar nan wanda suka shirya ciyar da jihohinsu gaba, a sa fitilu, a yi abubuwa na alkhairi na arziki. Ganduje ya ƙi. Yau mai girma gwamna Injiniya ya duƙufa, Abba Kabir Yusuf ya duƙufa wajen kammala wannan ayyuka. Saboda haka ni ba dan ma ya zama larura ba, duk abin da ya shafi abin da gwamnatin Ganduje ta da ba zan sa baki a kansa ba, sai dai kawai in ce zan yi saboda buga misali.
Saboda tafiyar ku ɗaya?
Dan Allah Maɗaukakin Sarki a littafinsa mai tsarki ya sha kama sunayen Fir'auna ba dan sun isa ba, sai dan ya buga misali da su. An kama sunan Hamana ba dan ya isa ba, sai dan a buga misali da shi.
Malam Ali Bichi, an ce bakin ku ɗaya da su.
An kama sunan Abu Lahab.
An ce bakin ku ɗaya da su saboda lokacin da suka zo suka yi mulki suna cewa kun yi ba daidai ba, amma sun kasa yi muku komai, kamar yadda yanzu kuma kuke cewa sun yi ba daidai ba amma kun kasa yi musu komai.
To bari in gaya maka wani abu. Wannan tambaya ta yi kyau sosai. Mu ba kasa yi wa Ganduje da mutanensa komai muka yi ba. Amma dai kai ɗan jarida ne. Ka san cewar tsohon gwamnan Kano Ganduje ya tafi ya samo court order da shi da duk wanda suka yi aiki a ƙarƙashin gwamnatinsa kan cewar kar a bincike su?
Jagoran kuma ya samu court order.
Tambayar ka nai, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Jagoran kuma ya samu court order nan.
Akwai bambanci. Tsohon gwamnan Kano Ganduje court order ya tafi ya nemo kar a bincike shi a gwamnatinsa ta Kano da shi da magoya bayansa ko makarraban gwamnati.
Me bambancin su da ta jagoran ku?
Bari in gama. Ita zan gaya maka kake tarata.
To.
Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa karɓo court order akan kar a bincike shi a tsawon shekara 8 da yana gwamna ko shi ko wani kwamishinansa ba. Magana ce an shiryo ki tumurmura. Akwai abin da Laraba suke cewa dirma addahar haisu ma dara. Idan ka fahimci akwai abin da ake kira da turanci technicalities, ko mun gaskiyar ka yanzu sai a yi amfani da technicalities, ɓarawo ya kama mai kaya babu gaira babu dalili.
Dabaru kenan? Ba irinsu za ku yi amfani da shi ba ku.
Wannan abin da ya shafi maganar kuɗin 'yan fansho da aka ɗauki kuɗinsu aka tafi aka gina Kwankwasiya Amana Bandirawo, wasu marasa kishi a jihar Kano suke jin haushin gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, me yasa bai bar musu kuɗin ba, sun zo sun daka wawa kamar yadda suka daka wa kuɗin wutar lantarki wawa bisa zargi.
Bisa zargi.
Shine suke tafi suke ta wannan ihu. Amma ni ƙarshen daƙiƙi na bugawa a jarida shine ka zo ka ce wai kana tuhumar tsohon gwamnan Kano ya ɗauki kuɗin 'yan fansho ya yi gini a Kwankwasiya da Amana da Bandirawo. Wai dokar ba ta yadda a yi gini ba, ba fa wai kana tuhumarsa da ya kwashe ba ne. A kana tuhumarsa wai an canza musu akala, maimakon a yi kaza da su an yi kaza da su. Wannan ina ganin a duniyar da
Haka ya kamata a ce an yi a ɗebi kuɗinsu wanda suna jiran aiki shekaru 35. A ce an ɗauka an kai su wani waje a jira.
Bari in gaya maka, to in aka sace kuma fa, tambayar ka nake, da wanda suka zo suka sace fa?
Menene tabbacin za a sace ɗin?
To shekara 8 an biya su? Amma mai kadara matsiya, tsaya ka ji, mai kadara matsiyaci ne?
Ina kuɗin ba su ne kuka ɗauka kuka aiki da su ba?
Yanzu shi Gwamna Abba ina ya samu kuɗin da yake biyan su?
Amma a ce me kadara ya tsuguna ina jiran jiran sai an kama?
Tambayar ka nake, tsaya ka ji, tsaya ka ji, ina Gwamna Abba ya samu kuɗin da yake biyan su? Mai kadara bai ba matsiyaci, tsaya ka ji, ina zuwa, bari in gaya maka wani abu.
To.
Akwai abin da malaman usulu suke cewa tuhdasu linnasi aqdiya ala qadri ma ahdathu min al-fasadi.
Me kenan?
Idan aka ce yau hukuncin wanda duk ya makara a makaranta bulala 5 ne, shikenan sai aka ga an raina wannan bulala 5 ɗin, ake wani isgilanci ake wane ne. Haka yake a cikin kundin tsarin mulki, kai a cikin Alƙur'ani haka yake, a cikin hadisi haka yake. Idan aka ga an raina wannan hukuncin, sai na Umar ne ya faɗi wannan ka'ida ko malaman usulu suka anshe ta, sai a canza hukuncin. Bari in baka misali a addinin musulunci. Da idan mutum ya ce ya saki matarsa saki 3, saki ɗaya ne.
Saboda me?
Haka yake a shari'a. In ya ƙara cewa saki 3, shi ma ɗaya ne. Zamanin Sayyidina Umar sai ya ce tuhdasu linnasi aqdiya ala qadri ma ahdathu min al-fasadi. Kawai kowa sai ya je ya sha giyarsa ko ya rashin mutuncinsa, kawai zai ce ya saki matarsa saki 1000, sai a ce a ɗaya yake. Daga nan sai Sayyidina Umar ya ce to mun canza hukuncin daga yau, ya koma in ka ce uku uku ne, in ka ce 1000 ne za a ɗebe 997 a ban maka ukun ka ta saku.
Me yasa ka kawo wannan misali?
Shine malaman usul hukuncin a bar musu kuɗinsu, tunda muna zargin idan na bayan mu sun biyo bayan mu za su yi rubda ciki da su. Aƙalla gwara a ce an sai musu kadarori. Kadara a jihar Kano idan aka saye ta appreciating take.
'Yan fanshon nan fa so suke idan sun kammala ayyukansu wata ɗaya biyu a sallame su.
Tsaya ka ji. To kana yawan maimaita zance, ni kuma ban fiye so ba. Bari in baka misali. Ba wani ɗan fansho da ya ritaya zamanin mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wata 3 da gama aiki ba a bashi kuɗinsa ba.
Tsawon shekara hudunsa ta 2011 zuwa 2015.
To amma an haifar masa da wani abu.
Ba abin da aka haifar masa sai alheri. Wanda bai niyyar biyan fansho ba, ko su ɗin ai ba biya ne busi ba. Zargin da ake musu, sun kafa kujera, in kana son kuɗin ka sai ka saki wani kaso.
Bisa
Abin da suka yi kenan bisa zargi, kuma har yau su zo sun wanke kansu game da wannan zargin ba. Saboda haka abin da aka yi a jihar Kano a lokacin gwamnatin Ganduje ba abin arziki ba ne, kuma yanzu suke so sai sun ja cunar wannan gwamnatin, ita ma ta ƙare shekarunta 8 ba tare da ta yi abin arziki ba, wanda tuni a iya shekara 2 yanzu an sallaci Gandujiya, domin ba za ka taɓa haɗa gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba ta tsawon wannan shekara 2 da gwamnatin Ganduje da ya shekara 8 ba.
Alhaji Ali Bichi, batu kuke cewa suna nema su ja muku cuna. Ku yi aikin kuma ku daina kallon.
Kwarai da gaske. To ba a yi ne? Me aka fasa?
To amma me yasa kuke wayo?
Abin da nake ina muna gaya al'umma su shine burinsu. Kuma ina so ne amfani da wannan dama ne kira ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewar ya raba kansa da siyasar Ganduje da 'yan koransa a jihar Kano. Kuma an ce auren baya shine sadakin na gaba. Kuma masu hankali su ne suke kallon me ya faru jiya su ɗau izina a kansa domin su su kauce. Abin da aka yi a garin nan, aka samu wasu mutane suka zuga Jonathan, suka ce za su iya yi masa rigima da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗaure musu gindi, za su kai siyasarsa ƙasa. Na shiga rediyo a 2014 na ce da shugaban ƙasa Jonathan na lokacin, duk wanda ya ce ka bashi kuɗi zai yaƙi Kwankwasiya a Kano, kar ka bashi, ka bashi contract ɗin, ban ce ka bashi ba, amma ya yi da kuɗinsa, in ya gama ya zo ya karɓi kuɗin.
Me yasa?
Saboda na san ƙarya suke, ba za su iya ba. Ina kira ga Bola Ahmed Tinubu, duk wanda yake tayar da ƙurar cewar zai iya yin rigima da Kwankwasiya a jihar Kano, ko da sunan masarauta, ko da sunan zaɓen ƙananan hukumomi, ko da sunan jam'iyya, ko da kowane irin rigima ne ya kai Kwankwasiya ƙasa, mai girma Bola Ahmed Tinubu, ina gaya maka ƙarya yake maka. Ƙaryarsa ta sha ƙarya mai jiya ta bare yau. Kwankwasiya, ina zuwa, tana nan a matsayinta na Kwankwasiya. Kuma ina so in amfani da wannan dama in ja hankalin shi Bola Ahmed Tinubu, kada kai gwamnati, kada ka yadda a juya akalar gwamnatin ka ta yi lalacewa makamanciyar lalacewar gwamnatin tsohon shugaba Buhari.
Saboda tana son ta samu mulki a Kano?
Abin da nake so na gaya maka shine gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu bai kamata Kanawa su zama abokan rigimarsu ba. Bai kamata ba kwata-kwata.
Yanzu abokan Saboda me?
Abin da nake ƙwarai da gaske. To wannan rigingimin da aka zo aka girka mana a jihar Kano da sunan masarauta da sunan me nawaye. Ina so ne amfani da wannan dama na ba wa wani mutum da yake zaune a Zaria, ana ce masa ko Malam Auwalu ne, yana yawan shiga harkar abin da ya shafi masarauta, yana yin maganganu iri-iri. A da in na ci karo da bidiyon sa nakan tsaya in saurara, ba a matsayinsa na malami ba, tuntuni na gane ba malami ba ne. Kawai nakan saurare shi ne ina mai zaton yana kwatanta gaskiya a cikin al'amuransa. Amma yanzu ta tabbata cewar ba mai faɗan gaskiya ba ne ba, cikinsa cike yake da son rai da son zuciya.
Malam Ali Bichi, ba kwa son adawa.
Me yasa ka bari mana in kai ƙarshe? Yanzu in na bi zancen iya haka na faɗa abin da nake so in faɗa, in na gama sai kai tambayar ka. Na ji shi yana yawan sharhi akan abin da ya shafi rigimar masarautunmu na jihar Kano. Mafi ɓacin rai shine maganar da ya game da wai an hana hawa a jihar Kano, kuma mai martaba Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi ya zo ya hawa. Saboda haka mutanen da suke cewar ba daidai ba ne hukumar 'yan sanda ta gayyace shi, waɗannan mutane ba su yi adalci ba, kuma abin da suka faɗa ba daidai ba ne, domin kafin shi an taɓa tsare da suki. Na farko a jawabin Auwalu Zaria, ko in ce Malam Auwalu Zaria, ko dan masu zama a gabansa su da haka za su fi gane shi, akwai kwaɓa da yawa a cikinta, kuma akwai tsantsan rashin adalci, akwai rashin fahimta. Ba shakka ina mai kallon mutum wanda yake kwatanta adalci ko kuma zai iya gane abin da kaji ya zo, amma yanzu ya sa min shakku da zargi. Ina ƙoƙarin kamar yana nema ya kama da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wata ran aka tambaye shi, ya magana akan wasu mutane da ake kira ar-ruwaibida. Aka ce su wane ne ar-ruwaibida ya Rasulullah? Yace rajulun tafihun ya takallamu fi umuril amma. Mutum wanda daƙiƙi ne, wawa, bai san abin da yake ba, ya dinga sa baki akan al'amuran mutane. Wannan shine ar-ruwaibida. Irin waɗannan mutane su suka kawo cikas tun duk wata al'umma da ta samu cikas a duniya su ne. Mutum bai san komai ba addini, ya je tara littattafai a bayansa, ya shiga laburaren ƙarya, ya dinga faɗan abubuwa a zuwan shi malami ne zai sharhin addini. Bai san komai ba a siyasa, ya ce zai ga mutane ya za su yi siyasar su. Bai san komai ba a harkar fiqihu, ya ce zai yi fatawa.
Malam
Wai tsaya in gama mana. Waɗannan mutane su ne ruwaibiza. Abin da ya faɗa, rigimar da Suki da Abacha da wannan rigimar, da baya ƙoƙarin ya shiga cikin ruwaibiza, ai masu hankali abin da suke cewa tufhamu haqa'iqul umuri bi awaqibiha. Ana fahimtar Gaskiya al'amura da cancantar su idan suka zo ƙarshe. Duk irin rigingimun da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abacha ya ƙarshen sa ya zama ya yi nasara. Me Allah ya faɗa a cikin littafi? Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Kuma ya ce a wasu ayoyin ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Da Abacha ya rigima da Dasuki, ko ma da gaske ne ko kuma wani abu ne personal ya haɗa su, yi amfani da power yi abin da yau Dasuki, ba abin da yau Dasuki ya kamata Auwalu Zaria ka buga hujja da shi ba. Ya ƙarshen Abacha ya kasance? Sai ka ba Tinubu shawara idan son sa kake yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, kai da kanka Auwalu Zaria kace lokacin da za a kama Dasuki gwamna aka sa ya kira shi. To yanzu gwamna aka sa ya kira? Da kace ai hukuma shugaban ƙasa yana sama da gwamna, ka tafi ka nemi constitution ɗin Najeriya da ya ce Tinubu ne shugaban Najeriya, me ya ce game da harkar masarauta? Shi kansa gwamnatin soja da ba ta demokradiyya ba, ba shugaban ƙasa ba ne da ya yi aikin, gwamna ya sa. Amma yanzu gwamnatin demokradiyya muke, ya kai Auwalu Zaria. Gwamna a kundin tsarin mulkin jiha ko ƙasa shi yake da hurumin naɗa sarki da tuɓa sarki. Ko maganar ka ce an ce kai ai hawa, wace hukumar ce ta kai gwamnan jiha Injiniya Abba Kabir Yusuf hurumi ya ce ai hawa ko kar ai a Kano? Kuma tsaya ka ji, tsaya ka ji, wane ne ya kai shi a dokance? Idan doka ake bi, in ba a doka shi Tinubun zai zama shugaban ƙasa? Idan har gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ce ba za a yi hawa ba, wani mutum ne ya isa constitutionally ya fito ya ce ba za a yi hawa ba? Na farko mu koma maganar constitution din da ka sa mana baki. Na biyu kuma da kake maganar an ce kar ai, kuma an fito an yi, an samu cece kuce ko an samu asarar rai ko na makamancin wannan. Shekara 8 ɗin Ganduje babu wani hawa da ake ba a kakkashe mutane ba.
Bisa zargi.
Bisa zargi. Kuma mu ganau ne ba jiyau ba. A 2016 lokacin shi mai girma Muhammadu Khalifa Sunusi na biyu yana sarkin Kano, nan yan Kwankwasiya aka sa gorori aka dinga dukan mutane da wuƙaƙe da waye da sauransu. Mu ba mu ji wata hukuma ta fito ta ce tana bincike a wancan lokacin ba. Shi yasa duk mai hankali a Najeriya, ko ya yi karatu ko bai yi karatu ba, dole zai ce akwai siyasa a cikin dambarwar da ake a masarautar Kano. Kuma ba wani abu ake haƙo ba, ba masarautar Kano ake haƙo ba, gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba ake haƙo. Bari in gaya maka, bari in gama.
Eh, kafin ka je inda kake son ka je. Sau tari waɗanda suke adawa da ku suna cewa ba fa kwasan adawa ko ya aka
Mu ba adawa ce ba, mu shirin kiti tsaya ka ji, mu tsaya ka ji, shirin kiti ma ce ba masu. Yanzu lokacin da Ganduje aka kwaci zaɓe 2019 aka bashi, ya zo ya ce ya ci da mai martaba sarki Sunusi, akwai wani ɗan Kwankwasiya da ya fito ya ce bai yadda ba?
Amma
Tambayar ka nai, tambayar ka nai. To amma mun zo mun ce shikenan Aminu da aka ɗauko shi aka ce zo ya zama sarki, mun zo mun ce ba zai hawa ba. Akwai shekarar da aka taɓa hana shi hawa wanda bai ci zaɓe ba? Yanzu wanda ya samu kayansa na halan malan sai a ce ba zai sa ba, sai ɓarawo da ya saci kaya ya fito a ce shi an ba shi dama ya sa. Bari in gaya maka wace ka'ida. Shi yanzu Ganduje shi kansa ma ka'idar ce ta kawo shi. Mu za a gaya wa ka'ida? Ka'idar ce ta kawo shi a zamanin da za a cire mai martaba sarki su zargin kuɗaɗe ma da aka yi wadaƙa da su a majalisa, duk Najeriya wa bai san wannan. Ita ce ƙololuwar rashin kunya da rashin mutunci da fitsara da mai hankali zai iya fitowa ya yi magana akan magana wai abin da aka yi da sunan masarauta a jihar Kano wai daidai ne. Abin da ake mana ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba ko misƙalar zarratin. Kuma bari in gaya maka, ina so in gaya wa shi mai girma Bola Ahmed Tinubu, idan na rantsuwa ba zan yi kafara ba, duk rigimar da za a in sama da ƙasa za ta haɗe da Ganduje da ƴan koransa ba za su iya kawo masa Kano ba. Kuma gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba, tsaya ka ji, tsaya mana, tsaya in gama, ina zuwa. Shirye-shiryensu na kulle shirye-shiryensu na kulle-kulle, amma ba na cin zaɓe ba. Bari in gaya maka wani abu.
Siyasa ai ta gaji haka.
Ina so ka bar ni na ɗauko in gama. Duk abin da Gandujiya ta shirya, ta gama shirya shi a 2023 a lokacin Ganduje yana kan gwamna. Amma ina abin da suka yi yake?
An ce wannan ai saki.
Waye ya saki?
Yanzu ma an ce Da damarsa da Ba ku mulki yarjejeniya.
Wane ne ya saki? Waye ya saki? Bari ga Waye shi? Waye? Me yasa bai ciwo ɗansa zaɓe a Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado ba? Ai mun gama da Ganduje. Ganduje yanzu mu a siyasance in za mu yi addressing ɗinsa sai dai mu ce marigayi Ganduje ya mutu a siyasa, babu shi. Marigayi tun da jam'iyyar ma tsaya, shugaban jam'iyyar ma bata mutu ba tun da ya zama shugabanta. Yanzu bari ga maka, yanzu yadda jam'iyya ta yi amai a lokacin Mai Mala Buni tana yi yanzu zamanin Ganduje. Tambayar ka nake, tsaya ka ji, tana amai, tana amo.
Majalisu yanzu suna ta komawa.
Bari in ga maka wani abu. Komawa daban, ya ci zaɓe? Bai ci zaɓe ba. Da Ganduje zai ci zaɓe ciwo ɗansa. Kuma jam'iyyar ma yanzu ta mutu. Da Gandu, zan gaya maka, da Ganduje da Shekarau a siyasa yanzu sai dai ka adiresin ɗinsu da matsayin Mai girma marigayi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai girma marigayi Ibrahim Shekarau sun mutu domin mai ba su da kowa a siyasar Kano. A wajen duniya duk wani ɗan siyasar Najeriya ya san haka. Shi yasa nake ga shi Bola Tinubu ya daina shiga rigimar da babu ruwansa. Kada ya bari akalla mu muna yau gwamnatinsa kallon ta fi ta Buhari tsarki, ta fi ta Buhari alƙibla, ta fi ta Buhari ƙoƙarin ta kamanta. Ya yi ƙoƙari duk yanda zai raba siyasarsa da Ganduje da yaransa da irin su Ganduje a ragowar jihohin arewacin Najeriya idan yana so ya kai labari. Amma muddin ya ce zai dakata wa'annan irin su su suka kai Jonathan suka baro, kuma su ma yanzu, shi ma yanzu idan bai taka tsantsan ba su za su kai shi.
Kuma abubuwa guda biyu da ke gaban ku yanzu shine batun shari'a da take gaban kotu ta ƙananan hukumomi da kuma batun shari'a ta sarkin Kano. Ya kuke ji idan kotun wannan?
Ai duk kusan na yi wa'annan maganganun duk kulle-kulle ne da ake so sai an yi distracting gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba, kuma ba za su iya ba. Saboda haka ba ma kallon su mu a yadda muka san constitution din Najeriya, maganar sarauta ko maganar local government a jiha ake yi a gama. Kuma idan za a yi zaɓe sau 1000 za mu ci zaɓe, a 'yan Kwankwasiya su ci zaɓe a kan a wannan haka yake ai a rubuce haka yake, ka sani na sani, masu sauraro sun sani. Me muka yi? To su ranar da suka yi nasu zaɓen ma ba aka gani. Kuma zaɓe ko INEC ce za ta yi zaɓe, ɗan Gandujiya yana son a fito a aji akwati ne a yi zaɓe, sun tsaya ka ji suna fasa ne duk abin da suke. Bari in gaya maka duk abin da suke sun sani. Mu 'yan Kwankwasiya mu ne muke cin zaɓe a Kano ba tare da an kashe ko ɗan tsako ba. Mu muka yi zaɓen ƙananan hukumomi 2014 ko jayayya ba a yi ba. Mu muka ci zaɓe 2015 local government ɗan majalisa guda 40 muka cinye duka. Ɗan majalisar wakilai guda 24 muka cinye duka.
An yi zargin
Mu muka ci ɗan majalisar dattawa sanatoci guda uku, muka ci gwamna da mataimaki, muka kulle ofis ɗin adawa a zamanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ofis ɗin minority leader a majalisar dokokin jihar Kano. Mu ne muka yi wannan a 2015. Ko zamanin Malam Aminu bai ga haka ba. Bari ga maka, ko zamanin Malam Aminu bai ga haka ba, ai dai ba shugaban hukumar zaɓe ta jiha ba ne ya zaɓa, Jega ne yayi. Idan kuma Jega zai compromising kowa ya sani da Buhari bai zama ba. Mu a lokacin ma da mun san masifar da zai zo kawo mana kenan, gwara ma ai compromising din Jonathan din ya wuce. Saboda haka ina so ne amfani da wannan dama in gaya wa mutane, musamman masu yawan sharhe-sharhe, dab da azumi ko cikin azumi an yi wani ƙalubale, aka dinga kalubalantar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito karare ya soki gwamnatin Tinubu ko kuma ya nuna yana tare da waɗannan mutanen su El Rufa'i su Atiku da suke ƙoƙarin haɗa maja. Wannan ma ina ga shiga shara ba shanu ne, kowa da layinsa. Idan ɗan boko ne kai, ka ƙware a bincike ko jarida ko lauya ko wani abu makamancin wannan, to ka tsaya inda ka ƙware. Harkar siyasa a bawa 'yan siyasa kayan su. Yanzu kamar fa malami ne da ya ƙware a tafsiri, azumi yayi, ya zo zai yi tafsiri kawai a matsayin ɗan siyasa sai in je in ce masa a ba haka ya kamata kai ba, kaza ya kamata kai.
Gashi yanzu an Kuna kora 'yan siyasa daga cikin Wasu su kora.
Tsaya in gama. Bari ka ji, bari in gama. Bari na gama, bari na gama. Ba mu za a koya mai zami ba. Abinda akwai abinda Bahaushe yake cewa wanda aka da kayi hankali yafi wanda aka haifa da shi. Mu yanzu kamar jagoran mu sai an zo an gaya masa ya fito ya yaƙi gwamnati mai ci. Ma'annan mutanen da suke maganar a fito ya yaƙi gwamnati mai ci suna ina a 2014 lokacin da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya jagoranci ba ma gwamnonin PDP ba, a'a arewacin Najeriya gaba ɗaya shine limamin yaƙi da Jonathan. Kuma tsaya in gama,
tsaya in gama. Kalamanka suna nuna kamar
tsaya in gama, tsaya in gama. Mun yi da na sani muka yaƙi Jonathan, aka janye wa gidan gwamnati tsaro da gwamna. A wannan rantsin aka kai wa mahaifin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso hari. Babu ƙalubalen da bamu fuskanta ba. Aka kawo Buhari a cikin wani irin yanayi, amma da ƙarshe mai maja ta haifar mana amanan mu ta ci. Kuma mutumin nan tun 2003, tun 2003 mutumin nan ya fito yake neman shugabancin Najeriya. Ba mu taɓa jin wani mutum wai shi Mamman Daura ba, ba mu taɓa jin wani mutum wai shi Abba Kyari ba, ba mu taɓa jin wani mutum wai shi Ismaila Isa Funtuwa ba, ba mu taɓa jin wani mutum wai shi Kanal Hamidu Ali ba. Duk waɗannan kabar sun tsaya ina zuwa. Ba mu taɓa jin wani yaro, ba mu taɓa jin wani yaro shi Tunde ba. Ya ɓoye kayansa a cikin jaka sai da aka kafa gwamnati ya fito da su. Duk abin da za a yi a ƙasar nan su ne suke yankawa, su suke dafawa, su suke damawa, ko ka sha ko ka mutu da yunwa, yanda suka dama haka za ka sha.
Kuma yanzu an ce kun fara kawo irin 'ya'yanku a ciki.
Akwai ina zuwa. Akwai abin da nake so na yi comparison tsakanin Tinubu da shi Buhari. Ni ba ruwana da siyasar kabilanci. In ka tambaye ni tsakanin gwamnatin Tinubu da ta Buhari in zaɓi ɗaya a ciki, gwamnatin Tinubu ta fi min gwamnatin Buhari.
Me yasa?
Saboda aƙalla shi Tinubu tun da ya zo ba mu ga Mamman Dauransa ba, ba mu ga Tunde ɗinsa ba, ba mu ga Ismaila Isa Funtuwansa ba, ba mu ga Abba Kyarinsa ba har yanzu. Duk waɗanda ya sa a key position da ya sassa su duk sanannu ne.
Chief of staff ɗinsa Femi Gbajabiamila har sifika yayi. Abin nan sakataren abin nan ɗinsa, sakataren gwamnatinsa na yanzu tsohon gwamna ne ma. Sannan chief national security advisor ɗinsa ya yi takarar shugaban ƙasa, ya riƙe EFCC, ya yi takarar gwamna, duk da dai mace taka da shi.
Kun gamsu da kenan, eh.
Ina zuwa, ina zuwa, ai akwai an ce da baki kirin gwara baki baki. Ina so in nuna maka bambancin da yake tsakaninsu. Mafi girman zunubin Tinubu da ya janye mana tallafin man fetur. Mu ni a fahimta ta, tsaya in gama, ka bari na gama, ka bari na gama mana.
Shi aka ƙara Eh.
A fahimta ta, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari bai ban mulkin Najeriya ba sai da ya tabbatar duk hanyar da shugaban ƙasar da ya gaje shi zai bi ya kaucewa janye tallafin man fetur, sai da ya kulle ƙofar da katon kwado yadda makullin.
Shi Buhari?
E, duk masifar da Najeriya ta shiga, in dai mutum yana nazarin mai Buhari yau Najeriya, ya san Buhari ne ya dora mu akai.
Amma ba shi ya
Shi ya dora mu, shi ya rufe mana boda. Duk bala'in rashin abincin da muke fuskanta, musamman wulakanci, a wulaƙanta masarauta a arewa, zamanin Buhari aka fara. Duk abin da ba wata masarauta da ta kai ta Kano daraja da kwarjini, ko da tarihi zai zo ya ce maka masarautar Sokoto tana gaba da mu a girma, amma a kwarjini da soyuwa wajen al'umma Kano ita ce kan. A zamanin Buhari aka ɗaure wa Ganduje gindi ya zo ci mutuncin masarautar. Rigimar ce yanzu Tinubu yake so ya gada. Saboda haka idan mu abin da muke fata 2027 a tare a mara Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso baya idan so ake Najeriya ta samu mafita.
An ce
Idan ba za a mara masa baya ba, cikin biyu za a yi ɗaya, ko a mara masa baya ya zama idan 'yan majan nan da gaske suke yi kuma majar za a yi, ai da su aka yi wancan majar ta 2014. Waye yau Buhari na biyu? Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Atiku na uku. Duk su ne waɗannan mutanen da aka zo aka kafa gwamnatin Buhari, sai da aka hana Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shigowa Kano a gwamnatin Buhari. Aka turo jami'an tsaro da makamai, idan ya shigo ko a kama shi ko a kakkashe duk wanda ya kama a kashe, saboda kawai ya ba da gudunmawa an kafa gwamnatin Buhari. Na ɗaya kenan abinda majar ta mana kenan. Kuma su waye? Tsaya ka ji, muka fita, bari in gama, muka tsaya ka ji, tsaya ka ji, muka fita muka tafi PDP. Atiku na nan da ransa. Sule Lamido da bai da ko ɗan majalisar jiha a Jigawa ya kawo wanda zai wakilci Jigawa a kwamitin shugabancin PDP na ƙasa. Aminu Tambuwal yaro ne shi a siyasa, ya kawo wanda za su wakilci Sokoto. Duk wani ɗan PDP su abin nan suwaye da sauransu daga Kaduna suka kawo wanda za su wakilce su. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ministan tsaro, ya yi gwamna sau biyu, ya tsaye da gwamna ya ci zaɓe, ya constitutional conference, ya deputy speaker, ya kawo nasa daga Kano, aka ce ba a son nasa, Bello Hayatu ake so. Da suke neman yanzu a zo a yi maja da su a SDP da suke ƙoƙarin tafiya, ko ina su Bello Hayatu suke, sai ya haɓu gwamnatin sun ɓuye yanzu, sai an kafa gwamnatin sannan a ce ba a yi mu, an ki a yi majar, ba za mu yi ba. Ni dai in dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai ɗauki shawara ta, wannan majar ta su El Rufa'i da duk rashin mutuncin da aka yi mana APC da su aka yi, su Tambuwal duk rashin mutuncin da aka yi mana a PDP da su aka yi. Idan da gaske so suke a yi maja, to Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sharadi ɗaya ne zai samu shiga, ya zama shine ɗan takarar shugaban ƙasa. Ina zuwa, idan ba za ka ji, ina zuwa.
Mutanen da suke cikin majar fa sun fi ku ƙuri'a.
Su waye?
Atiku na ciki.
To su je su ci tsaya ka ji, su je su ci daɗi, bari ka ji, su je su ci Tsaya ka ji, su je su ci daɗi lafiya.
Miliyan 1 kuke da ita.
Ba ma yi da ba za mu maja da su ba. Ni ita shine fahimta ta. Kuma APC su El Rufa'i ne da suka taru da su Buhari suka yi mana abin da suka yi mana, kuma yanzu ba sa nan.
Gwanda APC?
Tsayan ga Ai idan ta zama dole Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi ba ne dan takarar shugaban ƙasa a maja, ko PDP ta bashi takara, ko sabuwar maja ta bashi takara, kuma ba zai takara a zaman kinkankin kansa ba, to ta zama dole sai ya haɗu da wani. Ni na fi ganin cin ta je ya haɗu da Tinubu domin raba Ganduje, ko raba Tinubu da su Ganduje da su Barau 'yan koransa jihadi ne. Domin mafi yawancin shawarwarin ya za a daƙile arewa, ya za a daƙile Kano Kwarai ko da Ba eh.
A yadda ake haka? APC fa. Northern Nigerian Development Commission.
Me wai?
An kawo ta Kano, an kawo ta na arewa.
To me amfanin ta? Suwa ake bawa?
Ga irin
Suwa ake bawa? Waɗanda ba su da amfani, irin appointment ɗin da Buhari ya mana a Kano. Tsaya ka ji.
Jiya nan aka amincewa Kano zai yi aiki na biliyan 900.
Bari ka ji. Mu tsaya ka ji. Mu 'yan tsaya ka ji. Mu 'yan Tsaya ka ji, mu 'yan siyasa ne. Mu 'yan siyasa ne. Da Buhari ya tashi yi wa Kano kisan gwani, da ya tashi sai ya ba mu ministan tsaro. Janar Bashir Salihu Magashi baya ka tafi unguwar Magashi, ba Kano municipal ba, unguwar Magashi, ka nuna abin da Bashir Salihu Magashi ya mana.
Da abubuwan da ya
Kai za ka faɗa, ɗan jarida ne kai, me ya mana? Dambazau aka yi mai interior minister, me ya mana?
Ya ɗebi ma'aikata.
Me dawa dawa, bari in gaya maka.
Jami'an tsaro.
Ba za mu kuma maimaita, tsaya ka ji, ba za mu kuma maimaita kuskuren da muka yi 2014 ba. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso muke fatan ya zama shugaban Najeriya 2027.
Kun shirya?
Idan ta zama dole, ai Allah ne mai shiryawa, idan ta zama dole sai an haɗu da wani.
Tsakanin kam ɗin su Atiku da kam ɗin shugaban ƙasa Tinubu, ni ra'ayina Alibici, a matsayina na Alibici, ni in ta zama dole na fi ganin cinta mu haɗu da Tinubu domin mu ceto mutane daga bala'in da 'yan arewa za ka ji.
Gaskiya ɗan
Tsayan ga maka, bari in ga maka wani abu. Waɗannan mutanen su Ganduje, zaman su a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu annoba ce ga 'yan Najeriya.
Cire su za ku
To saboda ba su da wani amfani sai kawai illa suke kawo mana.
To cire su za ku yi?
To ai kai ka san da kwai da dutse in an haɗu waye zai fashe. Duk tsalle-tsallen da suke kenan. Kuma akalla in ka kalli gwamnatin Tinubu, ɗayan gaya maka, idan ka kalli gwamnatin Tinubu akalla ta fi ta Buhari integrity, ta fita.
Ana cewa fa akwai tubalin A yadda kuke gani.
Kai ma ka sani, kai ma ka sani, kai ma ka sani. Mai Buhari yawa Najeriya banda tsiyatata, banda talautata, banda butulci da yawa 'yan siyasa? Babu mutumin da aka taba da talakawan ƙasa, ba mutumin da aka taba fito da duk ƙarfin da ake da shi da kuɗi da basira da rashin tsoro aka fito aka tsaya aka tabbatar ya zama irin Buhari. Ba kuma wanda ya betrayin ɗin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya irinsa. Ko wulakancin zaɓe da ƙwatar zaɓe ba kunya ba tsoron Allah da ranar kirikiri, a tarihin siyasar Najeriya ba a taɓa irin abin da aka yi a Kano lokacin inconclusive, lokacin Buhari ne yake shugaban ƙasa ba.
Lokacin yana
Kuma ya nuna mana cewa duk abin da aka yi maka da sunan siyasa lokacin Buhari yana sane. Duk cin mutuncin da za a yi maka a matsayinka na ɗan siyasa zai toshe kunnen ya nuna bai ma san ana yi ba. Habu na habu kawai Ganduje ya gaya masa 2023, sai da ya fito ya tabbatar ashe ya san Ganduje ba zai iya cin zaɓe ba. Ashe yana sane tangaran, ba wani tsufa, ya san komai, ya san in ya kyala Ganduje shi da shi akan kafarsa ba zai iya cin zaɓe ba. Ai ba taimakon me ba mu 'yan Kwankwasiya 2023.
Saboda me?
To zuwa ya sa aka yi magudi, tsayawa iya ce kawai Kano a tura jami'an tsaro a yi adalci. Ashe yana saboda me an ce masa habu na habu. Amma duk rashin mutuncin da Gandujiya ta yi Kwankwaso, Ita kadai an ba taimakon me?
Kaɗai bata taimaka.
Dama nan tun ma mun ci zaɓen mu, kuma 2023 muka ci zaɓen mu, inda aka san Buhari tangaran yake, duk abin da yake yana sane. Saboda haka mun yi regretting zamun Buhari a matsayin shugaban Najeriya, mun yi regretting yin maja. Kuma waɗannan mutanen da yaran Buhari, dama yan Rufa'i ya ce da sanin Buhari ya tafi, duk da Buhari ya fito ya ce ba haka ba ne. To ko da saninsa ko ba da saninsa ba, majar da aka taba ambatar da Buhari a cikinta da mita gwara mu bar siyasa.
Cikin mintuna 3.
Tafiyar kuma su Aminu Waziri Tambuwal da suka yi mana wulakanci a Kaduna da mita gwara mu bar siyasa. Saboda haka in ta zama dole sai mun haɗu da wani, akwai abin da malaman usul suke cewa iltikabu ahafud dararaini. Idan cututtuka biyu suka haɗu sai ka ɗauki wacce tafi sauƙi. Idan ya zama dole sai mun haɗu da wani, da mu haɗu da waɗannan mutanen gwara mu haɗu da Tinubu.
Kada mutane su ce kun yi saranda.
Wace saranda? Ai mu mayaka ne.
Da ake gani.
Ai mu mayaka ne. Bari ga maka, ai mu mayaka ka ji, mayaka ne mu, mayaka ne.
Ku ba za ku iya neman
Buhari shi ya nema da kansa, ba nan ya zo ya dinga bada account ba, First Bank ana tuttura masa kuɗi, shi ya nema. Nawa ya sa? Waye bai ba contributing wajen zaman Buhari shugaban ƙasa ba? Da mutum ya taɓa zama shugaban ƙasa shi kaɗai. Wancan Awwalu Zariyan baka bani na gama masa misali ba, yana faɗan wai quality. An taɓa sarki a Najeriya mai quality, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, shine 'Yar'Adua ya ba shi gwamnan banki, a wajen tantance shi ya fito ya soki manufofin gwamnatin 'Yar'Adua, saboda ba kuɗi ya zo nema ba, ko a yi ta ko a bari. Da yake 'Yar'Aduwan yana da integrity irin nasa ba irin na Buhari ba, aka tabbatar da shi a gwamnan bankin. Da gwamnatin Buhari ce ta ɗauke ka za ta yi ma gwamnan banki, ka tafi ka soki gwamnatin da a gaban majalisa, kai da wannan kujerar har abada. Amma ya zama shugaban bankin Najeriya, duk mai cin abinci da POS arzikin Halifa Muhammadu Sanusi yake ci. Harkar cashless ɗin nan duk Najeriya duk wanda ya amfana da ita kwakwalwar Halifa Muhammadu legacy ɗinsa ne. Durƙushewar bankuna tun da ya zama gwamnan banki ba wani bankin da ya ƙara durƙushewa.
Amma a wancan
Da kake maganar da suki malami ne, ana maganar malinta, sarki Halifa Muhammadu Sanusi nan. Kai Awwalu Zaria kake magana, mutumin da Awwalu Zariyan nan, ko in ce malam Awwalu Zaria, idan ka zauna da shi a nawasihul ibtida'i zaka kure shi. Bai san bambancin fa'ili da mafa'ulun bihi, bai san bambancin mubtada, nawasihul mubtada da khabar ba, bai san su ba. Ba magana ake kar ma ka shiga alfiya, an ka shiga alfiya ka da shi, amma yana tara yara da sunan malinta a laburare ta ƙarya, ba ya iya jan nasoshin bini bini ya sa mana baki akan siyasar Kano. Idan ka ci gaba da shiga harkokinmu sai mun dinga bin karatunka harafi bayan harafi, wasali bayan wasali, mun nuna duniya baka san komai ba.
Amma ku gashi kuna yi.
Ina gaya maka, ai a siyasa ba babba ba yaro. Idan yaro ya maka rashin mutunci, tuɓe rigarka ka ɗauke shi ka sassoka shi da ƙasa, domin in ka bar riga a jikinka ta harɗe ka ka faɗi, ca za a yaron ne ka da kai. Saboda haka ku akuyarka ta kiyayi gindin gawanmu.
Daga ƙarshen ƙarshe mu kalli Mu kalli gwamnati.
Masarautar Kano ta 'yan Kano ce, kuma duk mai mutunci ba a iya Najeriya ba, a duk duniya ya san cewar abin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi daidai.
Mu kalli gwamnatin.
Kuma abin da ake mana da sunan masarauta a Kano ba daidai ba ne, siyasa ce.
Kuma ƙoƙari ne a shigo da siyasa. Kuma mu an san a Kano ba wata masarauta da ta isa akwatin gidan Aminu Ado Bayero ma yana sarkin Kano, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya cinye shi. Sarki Sunusi yana daga Lagos shi yake cewa ayi a bari. Saboda haka ballantana yanzu Wane to idan ya shiga laifi ne?
Ya shiga harkokin siyasa.
A tarihin sarauta a ga maka.
Kuke ganin laifin wasu kuke cewa
Ba a yi zamanin ba a yi gwamna a garin nan ba, duk sanda zai program ɗinsa na arewa ta sahu sarki ne yake zuwa ya kaddamar masa. Ya ɗau gwamnan ma ya ce ya masa Sardaunan Kano a 'ya'yansa ma shine na sama. Ba wani basarake da bai, in dai abin da bai martaba Sunusi siyasa ce, ba wani basarake a Kano zuwan siyasa da bai shiga siyasa ba. Shi shine ma dan autansu, duk sun fi shi shiga siyasa tsindindin, duk sun fi shi. Ya fi su integrity, ya fi su tsoron Allah, ya fi su hangen nesa, ya fi su ilimin boko, ya fi su ilimin addini, ya fi su gogewar rayuwa, ya fi su capacity. Har wani daga Zaria zai shigo zai ce daga mecece kamewa? Me kamewa? Me kamewa? To menene sarautar? Su ba su san tarihin sarautar ba, su je su karanta sarautar. Yan suna lungunan su, ba san ma me duniya take ciki ba, suna sa baki akan. Shine waccan magana nake ba ruwaibi ba attafihu ya takallamu fi umuril amma, baka san kawai ba kada sa baki a ciki. Kai za ka ga mutane me za su yi.
Abubuwa biyu yanzu. Gwamnatin ku ana batun cewa akwai yarjejeniya da aka yi da gwamnatin tarayya akan zaman ku, kun karya yarjejeniya.
Bace yarjejeniya misali?
Yarjejeniya da aka ba ku mulki.
Ta me? Mulki Allah ne ba mu mulki, jama'a suka zaɓe mu. Mutum ko tsirara yake yawo saboda rashin kunya ya san Kwankwasiya zaɓe ta ci a Kano. Ko tsirara take ya, ko tsirara mutum yake yawo saboda fitsari.
Gaskiya ne.
Ta me? Ai ban san ta ba, yanzu nake jin ta a bakin ka. Ta mece ce?
Wacce ake cewa jagoran Na kiran Alasar Rurum, ya ake ciki?
Wacce ce? Shi Alhassan Rurum ɗin ne ya gaya maka haka?
Gashi nan.
A tambayar ka ne, shi ne ya gaya maka haka? Shi ne ya gaya maka haka?
Yana cewa lokacin
Ca ne shi ne ya gaya maka haka? Da wa aka yarjejeniyar? Muka yarjejeniya da wa? Muka yarjejeniya da wa muka ci zaɓe? Da wa muka yarjejeniya da shi muka ci zaɓe? Ai mu yarjejeniyar mu da Rabbul Izzati muka yarjejeniya. Muka yarjejeniya da talakawan Kano, in kun zaɓe mu za mu ba ku ilimi kyauta, za mu raba jari duk wata, za a samu magani asibiti kyauta, za a kai 'ya'yanku ƙasashen waje karatu. A 2011 aka yi wannan yarjejeniya kuma aka cika ta a 2015.
Ina batun ruwan
Shi yasa tsakaninmu da talakawan jihar Kano sai alheri.
Ina batun ruwan sha? An ce ruwan sha ya gagare ku.
Shekara 8 babu, zaka ji, shekara 8 babu ruwa a Kano. Da zuwan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yau ba magana ake yi ta cikin birni ba, ƙauyuka ma ruwa ya je. Famfuna guda 3 zuwa 4 ake buƙata manya. Tsayan ga maka, tsayan ga ka, bari in gama mana. Akwai duk unguwar da ka gaba ruwa, akwai sabbin ungunan da aka bubbuɗe su lokacin Shekarau da lokacin Ganduje, ba ma a wayarin ɗin ruwan ba. Amma magana ake muna buƙatar, zaka ji, muna buƙatar famfuna da basu wuce guda 4 ba, irin kawunan famfunan da za su wadata Kano da ruwa. Mai girma gwamna guda 8 ya siyo. Saboda ka sha kurumin ka, in ma ruwa bai ƙaraso inda kake ba, ka je ka haƙe pipe ɗinka, domin in ya daɗe a ƙasa ya yi tsatsa, idan ruwa ya bankaɗo zai fasa ya maka ɓanna. Tun yanzu gwara ka je ka gyara. Amma maganar ruwa a Kano, as far as gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf is concerned, matsalar ruwa ta zama tarihi a jihar Kano.
Alhaji Ali Bichi, mun gode ƙwarai.
Ni ma na gode ƙwarai, ranka ya daɗe, Allah saka alkhairi. To madalla, na gode.